Tun da aka fa duniya ba a taɓa yin ranar da mace tafi namiji kyau ba. Dukkan matan da ka gani a duniya ko ba su kai namiji kyau ba wallahi. Ka gama tana tafiya tana karera kamar kashin tsaba akan titi, ita wata fara ce, ga gashi ga wai, wallahi ba ta kai ɗa namiji kyau ba. In ba tsaro a yi malumana. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka gane duk duniya a cikin wanda aka samu ya fi kowa kyau, a maza ne ko a mata? A maza ne, shine manzon Allah. Wani zai ce Annabi Yusuf, wani zai ce mai Annabi Yusuf. Manzon Allah duk duniya har cikin mala'iku ba wanda ya kai annabi kyau sallallahu alaihi, ya fi kowa kyau annabi. Karka ce Annabi Yusuf, wani zai ce min Annabi Yusuf. Ana na Aisha ta ce, ya Rasulullah, sai matan zamanin Annabi Yusuf da kai suka gani da yatsunsu za su yanke ma, ba wai yanka yatsun zai yi jini ba, tsabar kyan annabi malam sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, ka taba ga an turo annabi ya mace? An yi? Ba a yi ba. Don kwantar da hankalinka, matarka ta gama ƙure kwalliyanta, ta yi wani adakan ta kai, wallahi hula za ka kara, ka saka jamfa da waye, ba ka saka takalmi ba, ruwanka da wani jambaki, evening show, you see my darling, touch me deeply, duk fa sai sun yi wannan su dan fito a gansu. An gane ko? To amma ba su dinka yi din, su dinka yi. Allah ya sa mu dace. Don haka zamantakewan aure ibada ne, mu gane cewa ibada ne. Duk magana yawa matanka mai daɗi, wallahi za a baka lada wallahi. Shi yasa wani malami ya ce duk wani ibada da ka sani a duniya babu ibadan da ya kai aure lada. Ka zo ka ce wa matanka assalamu alaikum, assalamu kalma ne ko alaikum kalma ne, ka san lada nawa za a baka? In kana da mata lada 20. An gane? Idan kai goro ne kuma sai ka haɗa su duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, nan ma fa sai an yi sacin, an yi bincike, an dubo tukunna da wata manufa kai sallaman nan tukunna, sannan da ƙyar sai ka samu lada ɗaya, da ƙyar da haka. An gane ko? Baka ji annabi ya ce magi kwatkwance ne fa a zamanin, kamar ka ce magi, kai mai gida ka zo ka zana, ka samu masu gida masu matan na akwai iya yi. Mutum fa yana kwance akan gado fa haka zai miƙa hannu akan dressing mirror ya ɗauko wayarsa, amma matarsa tana waje, haka ya ce Ladi zo, eh ta zo ba, miƙo min wayan nan. To amma da a ce ma ka san wannan hadisin ne kake haka don da samu lada, ka san fa daga dressing mirror malam zuwa kan gadon da miji yake kwance kawai ka ce miƙo min waya, za mu ba da kwatance da waya ne. Matarka ta zo da fara'a ta ɗauko waya ta baka, annabi ya ce an rubuta mata ladan ta yi umra. Eh, Allahu akbar ga masu aure ba? An gane ko? Aure kenan. Ka shigo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duk haƙorinka da ka buɗe kana karɓar matanka da fara'a, kowane haƙori ɗaya lada 10 za a baka, amma fa in kana da matar.
Malam, kamar za ka nuna.
Eh?
Kamar za ka nuna mara matan.
Ai sun san kansu ai. Aure yana da lada da yawa, amma shaidan da ya san ladan baya bari mu. Sai ga mutum ya san in ka shigo kai sallaman nan, matarka ta ansa, an gafarta mata, an gafarta maka ne. Duk haƙori ɗaya za a baka lada 10. To sai ka shigo, kafin ka iso sai bata maka rai a hanya. Ka shigo ma da shadda kujera da po tana can falo, daga ta ji po yayi gururu ko wani kwano, a zuciyarta ce ya dawo, la ya dawo. Ka san wa ya dawo? Ai hata baka fassara ai. An gane ko? Ya san ladan ne shaidan. Hannunta ka riƙe haka, ko ta riƙe ka, ko ta ɗaura hannunta a kafaɗanka haka, za a shiga falo ta taro ka kenan. Har ku shiga har ka zanna, Allah zai turo mala'iku guda biyu, ɗaya na rubuta maka lada kai da matan, ɗaya na kankare maka zunubi kai da ita. To tsabar mu san irin wannan karatun sunan ba ma, wani matarsa daga ta dawo ta sha irin wannan karatun. Da na taɓa wannan karatun lokacin da buɗe karatun makarantar mata a gidanmu, na kantar da su irin wannan ba. To har sun aifu su ta kusa zama budurwa, ba ta taɓa mijin ba. Ranar da ya dawo ko ya shigo, ta je ta rungume shi, sannu dawo ba wani, sai buge ta hasana ta faɗi. Dole zai da ta ranar bokanta ya bata wani abu ne, ko ba haka ba ne? Ba a saba ba. Wani ma in aka masa sai ya ga ya bi kai lallaka fara, me wannan, me hakan? Ka ji wai shi irin ya girman nan, me hakan? Aka daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai rashin waya, kaga miji ya zo zai kwanta a gida zai huta ko akan kujera tirisita, matarsa zai ɗauko filo a uwar ɗaki. Akwai rashin wayewa. Kai mu bar wannan karatun ma. Ba ɗabbakawa na san za ku yi ta yi wa matan ba ne, shi yasa a bar shi kawai. Da za ku yi ta ɗabbakawa ne ma sai a yi ta yi. Matan kai na san mata da ƙoƙari fa suna yi. Mu dai mazan da yawanci Muna ɗaukan.